Saurara ku ji. Mutane na cikin bala'i, suna cikin yunwa, sannan ga rashin lafiyoyin da ake fama da su. Wannan masassara da kuke ji kuna gani, ya kamata a ce gwamnati ta tashi tsaye ta taimaki mutane. Kamar yadda ake tashi a yaƙi wasu rashin lafiyoyi waɗanda ba su bayyana ba ma sosai a tsakanin al'umma. Yanzu maganar polio, ƙasashen duniya sun riƙa ba da ana matsa ma mutane da yin polio, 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 polio. Ita wannan masassaran ta daɗe ana yin ta. To yanzu abin ya zo ya caɓe ma talaka. Ita wannan rashin lafiya ta masassara, sannan sai ta zo ta ƙara haɗuwa da ulcer. Duk in gidan da ka sani za ka tadda ulcer, za ka tadda masassara, typhoid, malaria da makamantan wannan. Masu mulki haƙƙinsu ne duk wata maslaha ta al'umma su tsayu akan tabbatar da ita. Duk wani abin da zai zam cuta da na rashin lafiya da kinginsu su yi ƙoƙari su ije masu. Su ne suka ce sun ji sun gani, suka nemi shugabancin, suka hau don su tsayu da maslaha al'umma. Idan akwai amana ga shugaba, kai duk wani wanda yake jin cewa shugabanci amana ne, zai wahala ya hito ya nema. To tunda ka ji ka gani kai shugaba ka hito ka nema, ciyaman ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wakilin al'umma ne na ƙaramar hukuma, na zone, na menene, sanata kenan da reps da ɗan majalisa. Wakilan al'umma ne, amana ne. Wallahi in sun cuce su, wallahi, wallahi Allah zai kama su akan wannan. Zai masu azaba in sun ha'ince su, sun masu algushu, wallahi sai Allah ya kama su akan wannan. Mai girma gwamna, ka taimaki al'umma. Kana yi, kana kuma ƙoƙari. Amma mu duba mu ga wannan rashin lafiyan, ka sanya ka duba, ka fita, ka tai asibitoci ka ga mutane zube, rashin lafiya, ba su da kuɗin magani, ba su da kuɗin ganin likita, ba su da abinci, ba sa iya komi. Wannan rashin lafiyan ta mamaye su zube, talakawa ne. A tai kemis kemis za ka tadda su zube a ƙas, ana ta mutuwa. Ga rashin lafiya, ga rashin abinci. Mai girma gwamna, ka taimaki al'umma kan wannan. Ga wani bala'i na ruwan da ma talaka zai sha, bai da kuɗin da zai saya. Bai da kuɗin da zai saya, da wani za su ci? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a matsayinmu na musulmai da waɗanda ba musulman ba, suna da a addininsu abin da amanar da aka ɗora masu wanda suka yi imani. Allah ya ce ma annabi, "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka sassauta fika-fikan jin kai na tausayi ga duk waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Kai shugaba, al'umma da kake shugabanta ai masu bin ka ne. To ka tausaya masu, ka tausaya masu. Ka buɗe idanunka, wakilanka masu amana, in kana da wakilai na kirki. Dan shugaba in bai da wakilan kirki, sai su yi ta iza shi bisa bala'i. Wannan rashin lahiyan ba ƙarama ba ce. Ta caɓe, yunwa ta haɗu da rashin lafiyan, ulcer, yunwa ta kawo ta, mutane na mutuwa. Ka tai gidaje, ku duba gidaje, duk gidan da ke da iyali za ka tadda mutum 10, 10 kaza. Rashin lafiya ta kwantar da su, ba su iya zuwa neman magani, sai dai a mutu a je a turbiɗe, a mutu a je a rihe. Asibitocinku ga su nan, likita ɗaya, al'ummar da yake ne dubawa ta wuce ƙa'ida saboda ba likitocin. In ma an duba an rubuta maganin, sai dai mutum ya tai da takardar, in ya tai bara ya samu shi kenan, in bai samu ba shi kenan, ko rashin lafiyan ta kashe ko yunwa ta kashe. Allah ya gaya ma annabi, ka sassauta fika-fikan jin kanka na tausayi ga duk waɗanda suka bi ka daga cikin mu'mini. Mun yadda da Ƙur'anin, Ƙur'anin ya faɗi wannan. Allah ya faɗa, "Inna Allah ya'muru bil adali." Lalle Allah yana umarni da tsaida adalci, wal ihsani, da kyautata ma al'umma. Shugaba, ka yi adalci, adalcin ka yafi na kowa. Shugaba in ya zama adali, to adalcin shi ya na duk wanda ba shugaba ba ne ba.
Dan shi shugaba in yi adalci, adalci sa zai gama kowa ne da yake shugabanta. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah, lalle Allah yana umarni da tsayi da adalci. Shugaba, kai adalci, kar ka zama maslahar iyalinka da kanka da wakilanka na kusa da kai shine, a'a, maslahar ta haɗa kowa da kowa. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, da baiwa ma'abucin kusanci haƙƙi, wa yanha 'anil fahsha, da hani. Allah yana hani ga ayyukan alfasha. Me alfasha? Kar ku yi akasin rishin tausayi, ku yi zalunci. Shugaba, don Allah, shugabanni, ku duba. Wallahi ba ina magana kan gwamna kaɗai ba, duk wani shugaba, har na cikin gida, shugaban iyali, amma ba kaman gwamna wanda baitulmalin al'umma hannunsa take. A hito da kuɗi a taimaki al'umma, a rage masu raɗaɗin wannan rashin lafiya, a rage masu raɗaɗin fatara, a rage masu raɗaɗi, a ba taimake su. In kuma so kuke su yi ta mutuwa, shikenan, ku taimake su. Wallahi ‘ya'yanku suna nan suna kuna ta gyara maslaharsu. Na waɗanda kuke shugabanta shi ya fi cancanta ku gyara maslaharsu fiye da na ‘ya'yanku. Shine amana. Wa yanha anil fahsha, Allah yana hani ga alfasha, wal munkari, da abin ƙi a shari'a, wal baghi, da zalunci. Kar ku zalunci wallahi. Ya'izukum, Allah yana wa'aztar da ku wanda ya halicce ku. Kar ka manta fa da za a tayar da kai, kar ka manta kai shugaba da kingin al'umma gaba ɗaya, da babu ku Allah ya yi ku. Ba abin mamaki ba ne in ya kashe ku, abu ne mafi sauƙi kuma ya tayar da ku. Yana da gidaje guda biyu. La'allakum tazakkarun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi mana.